Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna nan cikin batun nan ne namu na ire-iren rubutun insha'i. Yau za mu yi magana ne akan insha'i na muhawara. Wasu sukan kira shi da insha'i hujjatau. Dalili saboda insha'i ne ko kuma rubutu ne na insha'i da mutum yakan kawo ƙwararan hujjoji da kuma dalilai da ya sa yake gabatar da wannan rubutu nasa na insha'i. Don haka idan aka ce rubutun insha'i na muhawara, rubutu ne da akan gabatar da batu guda ɗaya mai fuskoki guda biyu, wato a cikin wannan batu guda ɗayan akwai ra'ayoyi guda biyu a ciki da ake buƙatar a sami wanda zai zaɓi ɗaya fuskar, sannan ya kawo ƙwararan hujjoji da kuma dalilan da ya sa ya zaɓi wannan ra'ayin ko kuma wannan fuskar. Kenan ɗaya fuskar kuma za a sake samun wani daban wanda shi kuma zai zaɓi wannan ɓangare ko wannan fuskar ko wannan ra'ayin, ya kawo hujjoji da kuma dalilai ƙwarara da za su gamsar da masu karatu ko kuma sauraro cewa lallai zaɓinsa shi ne zaɓi na gari. Don haka akwai jayayya a ciki, sannan kuma akwai kawo dalilai da kuma hujjoji ƙwarara da za su gamsar da masu karatu ko kuma masu sauraro don nuni ga cewa wani abu ya fi wani abu fifiko ko kuma wani abu bai kai wani abu kima ba. Abubuwan da ake buƙata kenan a rubutu na insha'i da ke da alaƙa da muhawara. A nan irin batun da ake cewa tsakanin likita da malamin makaranta wanne ya fi wani muhimmanci ga al'umma? Kun ga wannan batu ne guda ɗaya da ke ɗauke da fuskoki guda biyu ko kuma da ke ɗauke da ra'ayoyi guda biyu. Idan mutum ya ɗauki cewa likita ya fi muhimmanci ga al'umma, to wannan shi ne fuskar da ya ɗauka. Don haka sai ya kawo dalilansa da kuma hujjojinsa ƙwarara dalla-dalla ta yadda za su gamsar da masu sauraro cewa lallai likita ya fi malamin makaranta muhimmanci ga al'umma. A ɗaya ɓangaren kuma shi wancan sai ya ɗauki cewa malami ya fi likita muhimmanci ga al'umma. A nan za a kasa kunne a saurare shi domin a ji irin dalilai da kuma hujjoji da zai kawo da ƙila za su gamsar da masu sauraro fiye da wanda aka fara gabatarwa na farko. Don idan har in ya samu nasarar haka, to shi ne zai kasance zakara ko kuma wanda ya ci nasara a cikin wannan muhawarar, domin za a ga mutane sun fi gamsuwa da hujjoji da kuma dalilan da ya ba da. Idan kuma na farkon ne ya fi kawo hujjoji da kuma dalilai ƙwarara gamsassu, to sai a fi amincewa da shi. To irin waɗannan batun zai iya kaiwa ga a ce tsakanin jirgin sama da kuma jirgin ruwa wanne ya fi samar da natsuwa wajen sufuri? Shin idan za ka tafi wata ƙasa kamar Saudiyya ko Amurka ko kuma wasu ƙasashe daban nesa da yadda muke, to da ka tafi ta jirgin ruwa da kuma ka hau ka tafi ta jirgin sama, wanne ya fi samar da natsuwa da kwanciyar hankali da annashuwa a irin wannan yanayi? To dole ka kawo dalilanka na cewa ga dalilin da ya sa ka zaɓi wannan fuskar. Idan ka ce jirgin sama ya fi samar da natsuwa, to dole ka gamsar da masu sauraro ko masu karatu cewa lallai hakan gaskiya ce. Idan kuma wanda ya zaɓi jirgin ruwa, to haka shi ma ake buƙata da sauransu. To yaya ake gabatar da waɗannan hujjojin da kuma dalilan? Akwai hanyoyi guda biyu. Idan na zaɓi cewa malamin makaranta ya fi likita muhimmanci ga al'umma, to zan iya zaɓan ƙwararan hujjojina kan cewa malamin makaranta ya fi likita kamar guda biyar, sai in gabatar da su a jere daki-daki, dalla-dalla, a tsanake. Sannan daga ƙarshe sai in kawo wasu raunanan hujjoji bisa cewa likita fa bai da wani tasirin da har za a kwatanta shi da malamin makaranta, ballantana ma a ce Akwai fifiko a gare shi bisa ga malamin makaranta. Duk wanda ya ji haka zai ji eh, lallai ka ɗauko hanyar da za a gamsu cewa ka san abin da kake magana a kai, domin can farko ka fara gabatar da ƙwararan hujjoji kan cewa malamin makaranta fa ba kanwar lasa ba ne. To amma idan aka koma ga matsayin likita, sai a ga cewa a'a, to ai ma ko a mafarki ba za a kwatanta likita da malamin makaranta ba in dai ana batun amfani ne ga al'umma. Hanya ta biyu kuma, zan iya kawo hujjojina na cewa malamin makaranta ya fi muhimmanci bisa likita a farko a matsayin hujja ta ɗaya. Hujja ta biyu, sai in kawo wata hujja raunanna a game da likita, ta yadda kenan zan riƙa sassaƙala hujjojin nawa ɗaya na bin bayan ɗaya. Wato idan hujja ta farko ta zo mai gamsarwa a game da likita shi ya fi muhimmanci, malamin makaranta shi ya fi muhimmanci, hujja ta biyu kuma sai ta fito akan cewa likita bai da wani muhimmanci idan aka kwatanta shi da malamin makaranta. Kenan yadda za a riƙa bugun jaki ana bugun taiki. Saɓanin na farko da zan kawo hujjojin ne gaba ɗaya na cewa malamin makaranta ya fi likita, sannan daga bisani in kawo hujjoji kan cewa likita bai da wani tasiri a bisa malamin makaranta dangane da muhimmanci ga al'umma. Abu na gaba da ya kamata mu yi la'akari da shi dangane da irin wannan insha'i, kamar sauran insha'i da muka gabatar, za a ga cewa suna da buƙatar gabatarwa tare da sharhi bisa ga gabatarwarka, sannan ka yi gangan jiki inda za ka kawo bayani dalla-dalla, sannan kuma ka yi kammalawarka. To amfani da kalmomi sauƙaƙa na da matuƙar muhimmanci a irin wannan insha'in. Irin kalmomin da za su gamsar da masu sauraro, sannan amfani da kalmomi na salo, wato da kwalliya, irin su kwatantawa, alamtawa, siffantawa da sauransu, da amfani da maganganu na azanci irin su karin magana, irin su habaici, irin su shaguɓe, irin su gugar zana, duka za su taimaka wajen ɗauke hankalin al'umma da kuma samar musu da natsuwa da kuma ƙin ƙosawa a kan ka yi ka tashi ka bar wurin. Za su ji cewa ko da za ka kwashe tsawon yinin ranar kana bayani, ba za su gaji da kai ba saboda irin amfani da kalmomi da kake na jan hankali da sauransu. A nan zan dakata cikin wannan shirin, da fatar za mu haɗu a darasi na gaba domin jin wani daga cikin ire-iren rubutun insha'i da za mu ɗauko. A huta lafiya, naku Yakubu Muhammad.